Aljannar duniya ba a cikin kuɗi take ba. Aljannar duniya ba a cikin mulki take ba. Aljannar duniya tana cikin me? Jin daɗin zama da iyali. Manzo Allah ya ce ad-dunya kulluha mata. Duniya dukkaninta kayan alatu ne da jin daɗi. Amma wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Fiyayyen abin jin daɗin duniya shine a baka mace ta gari. Man idza nazarta ilaiha sarratka, wacce in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Wa idza amartaha ata'atka, in ka bata umarni za ta bi. Wa idza ghibta anha hafazatka fi nafsika wa ma fi nafsiha wa malik. In baka nan za ta tsare maka mutuncin kanta, ta tsare maka dukiyarka. To ne ita ce macen kirki, ita ce macen da ko baka da ko sisi baka da fargaba. Ita ce macen da ko ka je kasuwa ba kai ciniki ba, in ka zo gida ka tarar da ita sai ta mantar da kai damuwar kasuwa. Ita ce macen da ko wani ya zage ka a hanya, da ka shigo gida sai ka manta ma da an zage ka, sai ta saka a farin ciki. Amma akasin haka, ko me kake da shi a duniya, to tashin hankali ce a gare ka. Za ka ga mutum ga wadata, ga sarauta, ga mukami, ga kaza ga kaza, amma in gidan ba macen kirki to baya cikin hayyacinsa, a firgice yake. Ƙwararru wajen sanin halayyar ɗan adam ana gane mutumin da yake jin daɗin rayuwa da mutumin da yake cikin kuncin rayuwa. Duk mutumin da kaga ya fito daga gida takalmi wari da wari, ai ka sa akwai matsala. Ba fa talauci ba ne ba, ma'ana wanda ba talaka ba ne, ba rasa takalmin yayi ba, ya haɗin gambiza, amma ya sako wari da wari, ai akwai matsala. Duk mutumin da kaga ya fito daga gida bai taja kansa ba, ai akwai matsala. Ba fa kum ɗin aka rasa ba. Wani abokina mai wa'azi ne shi ma yake bani labari, ya ce lokacin da matarsa mai yake da mata biyu, wata rana sai je ya ce da mahaifiyarsa zan ƙara aure. Mahaifiyarsa tana da abokiyar zama, kishiyarta, suna zaune. Sai zo ya gaishe su, ya gaya musu, ya ce yana so ya ƙara aure. Sai mahaifiyar ta ce a tafau ba zai ƙara aure ba. To kishiyar da yake dattawa ne, da mahaifiyarsa take masa faɗa ba zai ƙara aure ba, bata ce mata komai ba, sai ta ƙyale ta kawai. Sai ta kalle shi sama da ƙasa, sai ta kau da kai. Sai da ta bari ya tashi ya fita, sai ta ce da mahaifiyarsa ki bar shi ya ƙara aure, har yanzu bai aure ba. Ta ce kamar ya? Ya ce baki ga kafarsa ba, farce zako zako. Ai ana ganin baka yanke farce ba, an san baka aure ba, da matsala. Ai mace ta gari, macen da ta san menene namiji, komai naka kallo take yi. Saboda da mu ka fito waje aka yi maka dariya, to ita ce ta samu matsala. Dariyar ta waye? Ita aka yi wa. Yanzu da kaga mutum ya zo teburin mai shayi a fasa masa kaza, a yi masa indomi, kuma yana da mata, matsalar ta waye? Ta matarsa ce. Ma'ana ba ta san ta riƙe cikin mijinta a gida ba. Da kaga mutum a majalisa shine ƙarshen na tashi in ana hira, ma'ana tsoron ya tafi gida yake yi, to akwai matsala. Shi yasa da yawan matanmu a yau su suka koro maza waje, su suka ba da damar majalisun unguwanni suke cika. Amma ina magidanci, ina zaune wani zaman majalisa? Saboda matarsa bata iya ba da labari ba, bata san yadda za ta riƙe mijinta a gida ba. Shi yasa an ka je wasu ƙasashen da ba namu ba, babu zaman majalisar titi. Mutum daga wajen aiki zai
Maza ba sa son mace mai yawon tsiya. Kullum zai shiga cikin gida karo da ita kuma za ta fita. Lafiya tana ba nuri ban gani. Hadisi shi aka ce ba lafiya, duba da makullin yana kan taga, ka ji matsiyaciya. Maza ba sa son mace da take hudda da maza. Wayar ki kullum yau kina hira da wannan saurayi, duk wani tsohon saurayin ki kamin ki aure, wai har yanzu lambar wayar sana hannunki, wai kuna communicating, wai har chatting ake. Wata kazamar ta kadarar bidiyo call take yi da samarinta. Idan ta yi kwalliya sai ta kira saurayinta, ta ce bari ka yi kwalliyar da yau ne maka, da mijinta ba a cikin gida, wa ba tana gaya saurayinsa shi ta yi kwalliya. In za ta shiga wanka sai ta gaya masa, in za ta ci abinci sai ta ɗauka kilu ta tura mashi kilu. Wannan matar da wuya auren ta ya dore, kuma sai ta tafi wuta a lahira. In ka ga motar ta kwaso yan wuta za ta kai su wuta, baka hange ta ba, kar kai saurin cewa ba ta nan, ka jira matsiya ce ya hayaki suran Allah da zaka hango ta. Mace, maza ba sa son matar da wayar ta tafi mijin daraja.
Suna kwance kan gado, miji yana mata magana, ita kuma da waya a hannunta tana kilu kilu kilu, can sai ta fashe da dariya. Ya ce lafiya? Ta ce bai shafe ka ba. Za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Maza ba sa son matar da idan tana magana da wani ta kashe murya da ladabi da girmamawa. Mai dan kunne take magana da shi, kaji ta lafiya murya, ayya Muhammadu, kamar rage mana, ayya ayya ayya. Amma in tana magana da mijinta tana daka masa tsawa har azara na motsi a cikin daki. Wannan yan wuta ce, yan wuta ce wannan. Maza ba sa son matar da ke ɗibin sirrin su suna watsawa a cikin gari. Akwai wacce ko kwanciyar aure ta da mijinta sai ta bugawa ƙawayenta waya, ƙawayenta 'yan mata. Kun san me ya faru jiya dare kuwa? Billahi lazi na ɗauka kashe ni zai. Wannan mutumin da jaraba yake. Wa akwai wacce tana faɗa wa ƙawayenta, kuna ganin shi kamar ustaz ustaz, jaraba wajensa wallahi ko jariri bai fi shi son tsotso ba, tsotson bala'i. Wa ya gaya miki sirrin ɗaki kike ɗauka ki zo ki gaya wani? Haramun ne, ya saba da sunna ta Annabi Muhammad. Maza ba sa son mata da duk abin da ya faru a cikin gida sai ta buga wa uwarta waya. Miji ya dan bata haushi, ta buga, hajiya billahi lazi cikin musifa nake, ni wannan aure kamin mai aure ni billahi lazi ya canza. Ke yanzu baki san duk magana da kika gaya masa uwarki ba, uwarki na ƙaunar ki, bakin ciki za ta ji, ta kasa bacci, ta tsani mijin naki, ta ji ba ta ƙaunar shi. Ke kuma da yake yarinya ce karama, kamin an jima kin huce, ya sayo miki shawarma, ya kawo miki dan donut, ya dan kawo miki, kin dan samu wata pizza da wani masha Allahu da dan sandwich, kina ɗiba kina sharba kina dariya, tana billahi lazi da ka bata min rai, to ya na iya, Allah ya jarabe ni da ƙaunarka. Uwarki kuma tana can ta kasa bacci, tana ganin ana cutar da yarta. Ba dan zaki samu matsala ba, sai ran da kika yaji, uwar dama ta dana tarko, ta zuga uban a riƙe ki, kina son komawa ɗakin mijinki, a ce ba za ki koma ba. Kaga yarinya ta shiga ban ɗaki tana buga mijin ruwa, da Allah kai haƙuri ka zo ka ƙara roƙon inda na zo na roƙe su sun ki, ka ni zan haƙura, in ka haƙura billahi zai zan mutu. Alhali ita ce gradually ta poison ɗin zukatan iyayenta da ƙin mijin har suka tsane shi gaba ɗaya. Ba don tuwo kadai aka yi ciki ba, don rufin asiri. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki, da daɗi da barar daɗi, ki aje a cikin zuciyarki, ba abin buga uwarki matsalolinki ki riƙa gaya musu ba ne. Irin wannan mata matsala ce zamanta a cikin gida. Maza ba sa son mace mai rainuwa. Duk ɗan abin da mijinki ya kawo, ki girmama, ki mutunta. Mai gida ya zo da rawar jiki, ya siyo miki yan turamin atamfa guda biyu, yana Hadiza zo ki ga abin da na siyo miki. Ana zuwa ana budewa, kin haɗa fuska, kin sha mur. Yanzu saboda wannan ne har kake wani rawar jiki, na ɗauka wasu atabofin arziki ne, ashe ma Cote d'Ivoire ce, ne na ɗauka wasu ba ce ko Holland ko Gucci ko KHKG ko. Kin kashe kanki, kin kashe iyalanki. Maza ba sa son mata da ke comparing din mijinta da wani. Mijinsu Hadiza, ba ga ta atamfofin da ya saya musu ba, irin cefanen da yake, ki kalli yatsun hannunki ma, tsawon su ba daidai ba ne, wani ya fi wani tsawo. Haka Allah ya yi duniya, kowa da gwargwadon wadatarsa da gwargwadon halin shi. Dan abin da ya kawo, karɓa, riƙe, tattala, yi masa addu'a, sa masa albarka, ai yi masa albarka. A lokacin da miji zai yi kai, maza ba sa son matar da take sa 'ya'ya su raina mai gida, saboda irin baƙaƙen maganganu take masa a gaban yara, shi yana ta haƙuri har yaran ma su zama ba sa ganin darajarsa, saboda ta ɓata 'ya'yan, ta gurɓata su. Ana so ki dasa wa 'ya'yanki su san darajar miji, su san darajar mai gida.
Na taɓa ba ku kissa wani ai da matarsa Allah ya jarabce shi da karyewa arziki, sai ta ce a rabu. Ta ga an yi ƙasa, tun ana hawa manyan motoci aka sai da su, ana ƙaton gida aka sai da shi, aka sai ƙarami, ƙaramin ma aka sai da shi, aka kama haya, hayan ma aka kasa biya. Sai ta ɗauka ai an zo ƙarshe kenan, wannan mutumin ya riga ya komai nasa ya ƙare. Sai ta ce ita gaskiya an saba sa manyan atamfofi da an kashe su, wanda ake siyowa kuma masu arha ne. An yi sufa shadda a da, yanzu sai a koma ya ƙarama, ita yake iya siyowa. So da haka sai zama kayan masu kyau masu tsada suna karewa, ana maye gurbinsu da masu arha. Sai matan nan ta ga to gashi da an ci an ƙoshi, an yi fari, an yi an nuna, an yi kyau, yanzu kuma gashi talauci ya zo da cizon sauro da rashin wuta da AC duk an ciccire an siyar. Saboda haka sai ta ga cewa ƙara baki take. Sai ta ɗauka mutumin nan kuma ya gama. Sai ta ce gaskiya ita ba ta iya ba. Yayi lallashin duniyan nan, matan nan ta ce ita gaskiya sai dai a rabu.
Ya rasa yadda zai sake ta. Ashe lokacin da yake harkarsa can ya yi wa mutane da yawa kirki, wasu sun manta, suna can suna masa dariya ya kare. Akwai kuma waɗanda bai sani ba, su kuma suna nan suna fatan su samu yadda za su yi masa kayya. Hatta kai mota ma an kasa shiga, a ƙasa ake tafiya. Yana tafiya a gefen titi, yana tafiya, sai kawai wani shi kuma yana jib ɗinsa, sai ya hango, ai wannan kamar Alhaji ne. Sai ya ce direba yi fakin. Aka yi fakin a gabansa, ya sauke gilas. Wane? Sai ji ya amsa, kai ne Alhaji, duniya kenan. Ce zo, shigo, shigo. Ya matsa masa, suka shigo. Me ya faru? Ya ta gaya masa yadda Allah ya jarabce shi, abubuwa suka kare. Ya ce ka san ni? Ya ce ya kasa tunawa. Ya ce ai ni ɗin nan lokacin da kake kan sharafinka shekaru da yawa da suka wuce, ka taimaka min, wannan taimakon da kai min nesa ne wannan arzikin. Ni ko ban manta ba, shi ya manta ma ya masa. Sai ce to yau ni ma zan saka ma, tunda Allah ya jarabce ka ya kare, to ni nawa ya samu. Mu je, ina gidanka? Ya ce haya yake. Ina matarka? Ya ce ta tafi gida. Ce mu je a sama masa gida. Malam ba ya sai masa gida, ya sai masa mota. Aka je tela ya ɗinka shi, aka zuba masa kaya kala kala. Mutumin ka ya murmure, aka jibge masa kayan abinci. Ya ce kuma a dawo a ci gaba da business, zai dinga bashi kaya. Irin kayan da shi da ya bashi ya arziki, shi ma za a bashi a matsayin shi ma a taimake shi. Malam, sai hajiya ta ji labari. Inda mu ma muka ji labarin kenan. Ni ma a nan na ji labarin, sai hajiya ta ji labari, aka ce mutumin ki fa wallahi tallahi ya warware. Kin ji, kin ji, har ya sai gida a guri kaza, ya yi mota, yana ta harka. To shine sai aka fara test, halin shaidan ne. Na tuba ka yafe ni, ziga kawaye ne, wane ne, wane ne. To shi ne bai ba ta amsa ba. To shine ya zo ya mana tambaya. Wasu in ya shawara da abokansa su ce ba komai, tunda ta yi nadama, ta gane kuskurenta, haka halin mata yake, a dawo da ita. Wani ya ce a'a, wannan ba matar rufin asiri ba ce, wacce za a zauna a ci daɗi tare, a sha komai tare, musifa ta zo maimakon ta yi haƙuri a ji tare ta gudu, wannan ba mata arziki ba ce, yanzu ma in ya ƙare gudun za ta yi, kawai ka nemi wata ka aura. Ita to ai auren watan kuma yanzu da shi ita ma matsala ce. Auren me shi, aure da shi, shi ma matsala ne. Ita ma wata in ta zo da shin ta ga akwai shin, ita ma in ya ƙara haka za a yi. Da a ce wata ta aure shi lokacin da ke tafiya a ƙasan nan ne, to da da sauƙi, tunda da aura babu in an samu. Ita ma yanzu wajen da za ta zo, ita ma abin da zai kawo ta kenan. To shine ya zo ya nemi shawara, saboda an raba masa hankali, masu shawarwari wasu ce a da hajiya, wasu ce a nemi wata sabuwar hajiyar, wannan kam ta faɗi jarabawa. To shine aka ce to yanzu ya za a yi, wace hajiyar za a ɗauka, a ɗau sabuwar ko a dawo da waccan da ta yi nadama? Na'am? A ɗau sabuwa? A ɗau sabuwar hajiya ko a dawo da waccan tsohuwar hajiyar? Na'am? Yanzu tsaya tsaya, za mu yi ƙuri'a. Masu ganin a dawo da tsohuwar hajiya su ɗaga hannu mu ga. A ba ku da yawa. To masu ganin a ɗauki sabuwar hajiya su ɗaga hannu. A lalle. Wato in za mu percentage. Ya isa, ya isa. Wato wannan yana nuna mana ba wanda ke son butulci, ba wanda ke son rashin kula da ni'ima. Kun ga za mu iya cewa percentage za mu kamar kaso 20 ne cikin 100 suka ce a dawo da tsohuwar hajiya. Kaso 80 su suka ce a ɗauki sabuwa. Saboda ba wanda yake son a yi masa haka. Ko? Kuma dama yana son a yi aure ne, ka auri matar rufin asiri, in akwai a ci, in babu a zauna haka, in ciwo ya zo maka, ta yi jinyarka, In ciwo ya zo mata, kai jinyarta. In tsufa ya zo maka, ta karɓe ka haka. In ya zo mata, ka karɓe ta haka. Ka aure ta da ƙuruciya, ƙuruciyar ta ƙare, a ci gaba da zama. Ka aure ta da lafiya, lafiyar ta ƙare, a daina zama. Ka aure ta da ƙarancin shekaru, shekaru sun yawa, a ci gaba da zama. To ita ma haka ya kamata ta yi maka. Ta aure ka da arzikinka, da wadatarka, da rufin asirinka, an ci daɗi da ita, an sha romo da ita, an yi tafiye-tafiye, an je hau jiragen sama, an sa atamfofi. Yanzu jaraba ya zo, sai ta karɓa ita ma a zo a yi wannan abin da ita. Amma wacce za ta juya maka baya a lokacin da baka da shi, kuma ta ji labari kuɗi ya dawo, ta dawo, don kuɗin ya ƙare ma tafiya za ta yi.
Abu na farko-farko da ake buƙata ga ma'aurata shine ƙoƙarin tsare addini. Me yasa Annabi ya ce ka nemi mai addini? Idan dai har za a zo zaman auren babu addini a ciki, ita za ta dinga rayuwanta yadda take so, ta fita yadda take so, ta kalli fina-finanta yadda take so, ta yi rayuwanta irin yadda take so, ta shiga wuraren biki yadda take so, shi ma zai yi rayuwarsa yadda yake so. Me amfanin a ce mishi duba mai addini? Ita me amfanin a ce idan mai addini ya zo neman ta a aurar da ita ga mai addini da kyawawan ɗabi'u, in dai za ta aure shi babu maganan addini, idan zai aure ta babu maganan addini, me amfanin a ce to a duba mai addinin? To wannan saƙo ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar ma duk wani magidanci game da abin da ya shafi iyalinsa a cikin gidansa. Abu na farko mafi girma shine tsare addini. Abu na farko shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kauce matarayya wa Allah a cikin duk abin da ya shafi zamantakewan auratayya, kauce ma duk abin da ya shafi tarayya ma Allah da komai a cikin rayuwarta da cikin rayuwarsa. Mafi girman hakki da Allah ke da shi akan bawa shine bawa ya kadaita Allah da bauta. Annabi ya ce wa Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi su kadaita Allah da bauta ba tare da sun yi tarayya ma Allah da komai ba. Kiyaye dokokin Allah, tsare dokokin Allah a cikin zamantakewan auratayya, wannan zai bayu ga abin da zai faru a cikin gidan na 'ya'ya da zurriya su tashi akan turba na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Kowane magidanci mai kiwo ne a gidansa, waɗanda suke ƙarƙashinsa. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa da suke ƙarƙashinsa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da mijinta da 'ya'yansa da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su. Annabi sai ya ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita din abin kiwo ce, abin tambaya ce akan wannan kiwo da aka bata a gidan mijinta. Abu na biyu, 'yan uwa, daga lokacin da mutum ya yi aure, matuƙar zai tsare addini, to ya yi turke ma gidansa akan duk abin da zai taso a cikin gidan na wannan kiwo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an bashi. ‘Ya'yansa za su tashi, ‘ya'yanki za su tashi a cikin gidan. Sannan yanzu an kai matakin da hisabi da za a miki ko hisabi da za a maka yanzu bai taƙaita a kanka ba, hatta waɗannan yara da ka haifa hisabinsu zai shafe ka. Za a tambaye ka akan su ranar alkiyama. Idan turban gidan ba a gina shi akan addini ba, to kaga an sake samun wata matsala bayan taka, ga kuma waɗansu matsaloli da za a ƙyanƙyashe su a cikin gidanka.
Idan yara 10 ka haifa, idan 5 ka haifa, in 20 ka haifa, duk 'ya'yan da ka haifa a duniya ba ɗa ɗaya da ba za a tsayi da kai a ma tambaya a kansa ba. Yaya addininsa, yaya tarbiyyarsa, yaya ya zama haka, yaya bai zama haka ba. Yadda uba zai saba ma Allah a kai shi wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah a kai ka wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Kowane magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya kare kansa da iyalansa daga azabar Allah. Shine ma'anan ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Allah ya ce daga wata wuta ta masifa. Yadda yanzu muke nan, zaka samu wani yana zaune a nan yana sauraron karatu, ɗansa kuma yana can yana kallon fim. Haka ne ko? Yadda aka ce ka tsare kanka daga wuta, haka aka ce ka tsare iyalanka daga wuta. Aiki biyu aka baka, ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Shi yasa Annabi ya ce kowane magidanci za a tambaye shi akan iyalansa bayan shi tambayan da aka mishi. Kowace mace za a tambaye ta game da gidan mijinta, yadda ta kula da mijinta da kuma 'ya'yansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi. Idan ta amsa nata, akwai buƙatar kuma ta zo ta amsa waɗannan yara abin da ya shafi rayuwarsu da addininsu da tarbiyyarsu. Yana daga cikin darussa da Suratul Lukman take ɗauke da shi, yadda kowane uba zai kula da addinin 'ya'yansa. Yana daga cikin abu na ƙarshe da Allah ya ambata game da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut, ay akuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce kuna nan ne, ma'ana ina ma da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub. Allah ya ba da labarin Annabi Yaqub tun lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, baba na ga kaza a mafarki na, rana da wata, ɗana kar ka ba ma 'yan uwanka labari, abubuwa sun faru. Yau kuma gashi Allah ya ce gashi a kwance a shimfiɗar mutuwa. Wannan kuma haka rayuwa take. Idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub, Allah ya ce idh qala li banihi, sai ya tara ƴaƴansa sai yake ce musu mata abuduna min ba'di, me da ku bautawa bayan rasuwata? Yana shimfiɗan ajali, amma akan wannan shimfiɗar yana ci gaba da bibiyan addini da aƙidar ‘ya'yansa, a wace turba za su ci gaba da rayuwa bayan bayinan. Kalu suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta wa Allahnka abin bautanka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa Allah Ubangijin iyayenka, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Baba za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, za mu bauta wa Allahn Annabi Ismail, za mu bauta ma Allahn Annabi Ishaq, ilahan wahida, za mu bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya, wa nahnu lahu muslimun, duka mun miƙa wuya akan haka. Sai ya koma ya mai da kansa kuma sai ya cika. Idan 'ya'yan da suka kai wannan mataki a rayuwa, wannan girma a rayuwa, a haka ana tuntuɓin addininsu da imaninsu, ina waɗannan ƙanana? Saboda haka kowa za a tambaye shi To idan har gidan ba a gina shi akan addini ba, babu dama waɗannan yara su tashi akan addini. Da yawa yau matsaloli na tarbiyya daga cikin gidajenmu akan same shi ne lalacewansa daga cikin gidan. Akwai ɗan da zaka samu ashar, wannan zagi, shi a bakin mamansa ya fara ji. In wannan yayi laifi za ta zagi ubansa, in wannan yayi laifi za ta zagi uwarsa. Shi ashar ba a bakin 'yan iska ya fara ji ba, uwar da ta haife shi ya fara jin ashar a bakinta, wadda ita aka ɗora mata tsare wannan abun, in zai ji a wajen wani. Waɗansu munanan abubuwa, ita kanta yanzu ana rigima da ita akan sallah, yaushe ita kuma za ta nuna ma 'ya'yanta sallah? Takan zo tana magana da baban, 'ya'yan sun san abin da mama take gaya wa babanmu ƙarya ne. Wata da 'ya'yan take haɗa baki su ma baban ƙarya. Yanzu wannan za ta ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Me ya kawo haka? Rashin addini. Saboda haka idan aka zo maganan aure, abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana shine maganan addini. Me hikimar da take cikin a zaɓi mai addini? Saboda in an je zaman, za a gina zama ne akan addini. Duk wanda ya gina zamantakewan auratayya da rayuwarsa akan addini, wallahi zai samu sauƙi ta inda baya tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya daidaita fiskokinsu a cikin alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.